ISS Gwagwarwa.
Yadda aka yi rabon rishon girki guda 250 ga makarantun sakandare na mata sama da 100 a jihar Kano kenan. Hukumar Naseni ta gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kano ne suka raba rishon na zamani ga makarantun a wani mataki na yaƙi da sauyin yanayi. Taron rabar rishon ya gudana ne a ƙarƙashin ofishin mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin ilimi, Tajuddin Gambo. Halima Haruna Ginsau ita ce Firinsifal Injiniya a ma'aikatar Naseni, wanda su ne suka bayar da tallafin, ta bayyana cewa sun bayar da shi ne domin samar da kyakkyawan yanayi ga muhalli ta fuskar girke-girke.
Zai taimaka wurin bunƙasa harkokin girki, sai kuma za su samu lokaci for other things, for other learning. It will be faster, yana da sauri, so zai sa komai ya yi sauri. Sai kuma general overall na environment ɗin zai taimaka environment, ba pollution.
Tajuddin Gambo, mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkar ilimi, ya yi mana ƙarin haske.
Ita wannan hukuma ta bayar dama ta ba ne kamar sample ne wanda za a iya daga baya a iya irinsu ko a sai irinsu a kaiwa makarantu. Shi wannan cook stove abu ne wanda yake da sauƙin amfani da shi, da sauƙin yanayi, zai rage hayaƙi da sauransu. Kuma gaskiya abin da muke buƙata kenan a makarantunmu. Kuma yaranmu na makaranta su ya kamata su fara amfani da shi sai yadda ake amfani da shi. Ba ta suka fita suka je suna gidajen mazajen su za su yi dinka amfani da irin waɗannan abubuwa don ya taimaka a rage wato ɓata muhalli. Shi babban abu. Kuma sannan ga shi baya jan wuta da yawa. In ka ga za an ce 80% an saving energy wajen 80%. Kaga ba wani abu ne wanda yake da muhimmanci. Fatan mu shine nan gaba gwamnati za ta sai irin su da yawa, za a ba kowaɗanne makarantu. Dan yanzu amfani da irin gas ba zai yiwu ba. In ma za ka yi ɗin ka gani suna tsada, kuma gaskiya ga yanayin da yake kawowa. Amfani da shi ma charcoal da yadda ake amfani shi ma ba abu ne wanda yake da kyau ba saboda yawan hayaƙin da yake son yanke bishiyoyi da ake abu. Dole a samu hanyoyi daban-daban yanzu yadda za a rage wato ɓata muhalli. Kowa ya san yadda muhalli yake yanzu a duniya, yadda ake samun sahara inda ba ruwa ko in ruwan yayi yawa ya zo yana ɓarna da sauransu. To hanyoyi daban-daban yanzu ana nemowa a duniya gabaki ɗaya. A ga wannan ɗaya daga cikin hanyoyin ne. Kuma yanzu ta gaya mun ma cewa akwai wani ma sabon tsari shi ma da zai zo wanda zai ci gaba ne akan wannan. In ana duk wanda ya zo, mu dai Kano za mu karɓa. Gwamna yana ready his abin nan, yana maraba da duk wani irin ci gaba da aka yi zai kawo ci gaba a cikin makarantu.
Shugabannin makarantun sakandaren da suka samu wannan risho a madadinsu, Fatima Lawal Bara'u, shugabar makarantar mata ta GGSA Goron Dutse, ta bayyana jin daɗinsu, tana mai cewa tallafin ya zo ne a daidai lokacin da ake buƙatar sa.
An ba mu cookware stove, wato risho da Hausa, amma an ƙera shi ne da hannu, ba na inji daga ƙasar waje ba, a nan aka yi shi. Yawwa, ba a zamanance aka yi shi, aka ba mu wanda za mu yi amfani da shi a makaranta guda biyu. Zai taimaka mana, insha Allah.
Wannan dai wani misali ne da aka kafa domin ya nuna hanyar samar da irin wannan risho ga dukkanin makarantun mata da ke Kano da ma sauran al'ummar jihar, domin ya kawo sauƙi da kuma taimakawa wajen yaƙi da sauyin yanayi. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Ibrahim Modibbo, Martaba FM Online.